ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci na Ramadan, 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga wata na uku, shekara ta 2026. Domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, a yau matashiyar karatunmu aya ta 19. Fadar Allah madaukakin sarki, أفمن يعلم أنما أنزل إليك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
A jiya, ayoyin da muka karanci sun koyar da mu aiki na nagarta, kuma suka shimfiɗa mana ladaddaki da aka iya samu a duk lokacin da aka gudanar da nagarta a rayuwa. Na daga cikin nagarta, ihsani zuwa ga iyaye, zuwa ga 'yan uwa da makamancinsu. Ci gaba Da wannan nagarta da kuma ladar da zai biyo bayan haka. Allah ke cewa afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbik. Wai shin wanda ya nemi sani na abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka, ya nemi sanin kuma ya gane cewa wannan abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangiji na gaskiya ne, ya fahimci abin da aka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka, da ya nemi sani ya san wanda ya saukar da abin da aka saukar da zuwa ga wa aka saukar, ya nemi sani kuma ya gane. Sa'annan bugu da ƙari ya yi imani da wanda ya saukar da abin da aka saukar da wanda aka saukarwa, ya yi imani da su. Shine wai shin wannan zai yi daidai kaman huwa a'ma, da wanda bai yi imani da abin da aka saukar ba? Da farko bai san abin da aka saukar ba, bai san wanda ya saukar ba, bai san zuwa ga wa aka saukar ba. Ballantana ya yi imani da wanda ya saukar, ya yi imani da abin da aka saukar, ballantana kuma yi imani da wanda aka saukar zuwa gare shi. Suna yin daidai? Ba za su taɓa yin daidai ba. Shine malaman tafsiri, Allah saka musu da alkhairi, suke cewa wannan aya ta sauko ne akan Hamza ibn Abi Talib da Abu Jahal. Sashe daga cikinsu kuma suka kore, suka ce a'a, ba Hamza bane, wa innama Ammar bin Yasir radiyallahu anhu wa arda, a kansa aka saukar da waga aya da Abu Jahal. Ɗayan biyu, ko ka ce Hamza ko ka ce Ammar bin Yasir. Ɗayan wa'annan guda biyu shine wanda ya yi imani da masaukin wannan littafi, ya yi imani da littafin, ya yi imani da wanda aka saukar wa littafin. Shi Abu Jahal ya ƙi Allah, bai yi imani da shi ba, ballantana yi imani da abin da Allah ya saukar, ballantana yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine wanda aka saukar da littafin zuwa gare shi. Saboda haka Ubangiji ya wasafta shi da makaho. Wai shin mai gani na daidai da makaho ko kaɗan ba sa daidai? Sai ya ce inna ma ya tazakkaru ulul albab, sani dai kaɗai masu hankali su ne masu zurfin lissafi kuma su gane, saboda su daidaita rayuwarsu su kasance akan daidai, saboda kada su kamanta kansu da makahi, saboda kada su kamanta kansu da jahilai. Sai aya ta gaba.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Na'am. Alladhina yanquduna bi ahdi Allahi, alladhina yufuna bi ahdi Allahi, sune waɗanda suke cike alkawarin Allah, alkawarin da ke tsakaninsu da mahalicinsu suna cikawa. Yufuna bi ahdillahi wala yanquduna almithaq, ba sa warware alkawari da ke tsakaninsu da Allah. Alkawari na su san Allah, su san manzon Allah, su ɗayanta Allah da ibada, su so manzon Allah kuma su yi mai ta'a da biyayya. Wannan alkawari suna riƙe da shi, ba sa warware wannan alkawari. Alkawari ne da bil'adama ya ɗauko tun daga tsatson ubansa. To wannan alkawari shine Allah ke yaba musu da cewa suna riƙo da wannan alkawari, wala yanquduna almithaq, kuma ba sa warwarewa. Sai ci gaba.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Na'am. Yake cewa wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, kuma su ne har ila yau masu sada zumunci, masu sada zumunta da Allah ya yi umarni a sadar. Wa yakhshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu. Wa yakhafuna su'al hisab, kuma suna tsoron mummunan hisabi a gobe alkiyama. Cewa wallazina yasiluna ma amara Allah bi, su ne waɗanda ke sada zumuncin da Allah ya yi umarni a sadar. Ubangiji bai yi wasa da sha'anin zumunci ba. Idan aka yi zancen zumunci, ya shafi zumunci tsakaninka da mahaifinka, zumunci tsakaninka da mahaifiyarka, zumunci tsakaninka da ‘'yan uwanka shaƙiƙai ko li abbi ko li ummi, zumunci tsakaninka da rafananka, zumunci tsakaninka da ‘'ya'yan rafananka. Kada mutum ya kuskura ya yanke wannan zumunci. Daga cikinmu akwai waɗanda Ubangiji ya jarrabi da yanke zumunci tsakaninsu da mahaifansu. Laifin da ke akwai a cikin wannan, duk mutumin da ya yanke zumunci tsakaninsa da mahaifinsa a sanadiyar wani abun duniya da ya so ubansa ya ƙi ya bashi, ko a sanadiyar wani abun duniya da yake mallakar ubansa, uban bai mutu da wuri ba, shi kuma yana zaman jiran mutuwar ubangijin, kai ka ce shi dawwama shi a doron ƙasa. A sanadiyar wannan sai ya riƙi baƙar gaba tsakanin shi da mahaifinsa. Babu gaisuwa, babu duban arziki, babu mutunci tsakaninsa da mahaifinsa. Duk mutumin da ya irin wannan ya yanke zumunci tsakaninsa da mahaifinsa. Yanke zumunci, ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya a cikin matsalar da ke faruwa tsakaninka da ɗan uwanka ko da mahaifinka, to babban al'amari ne, kabira ce daga cikin kaba'ir. Idan ka sake saukowa zumunci tsakaninka da mahaifiyanka, wanda da wuya a samu mutumin da ke yanke zumunci ma tsakaninsa da mahaifiyarsa, amma akwai su daga cikin bayan Allah. Za ka samu tsakaninsa da mahaifiyarsa babu ga maciji, ko kuwa abu zai iya faruwa tsakaninsa da mahaifiyarsa ya zamo sanadiyar yankewar zumunci, ko wato ta kasance ita ce ba ta ƙaunar ganinsa saboda ya yi mata abin da har ta mutu ba za ta manta ba. Ƙaddara mutumin da mahaifiyarsa ta yi masa ba daidai ba, ya je ya karɓo convocation ya zo ya kawo mahaifiyarsa, ta ƙaƙa za ta so ta buɗe idanu ta ganka? Ta ƙaƙa za ta buɗe idanu ta kalle ka? Ba don komai ba, wai don abin duniya. Uwarsa ta ranci kuɗi daga gare shi ba ta biya ba, ya husata ya je an so mata convocation daga mahukunta. Wannan zuwa ka je ka an so mata takarda daga mahukunta, wannan kawai ya ishe ka wato yanke zumunci. Saboda haka wato mutum ya kiyaye wannan, mutum ya kiyaye wannan. Laifin da ke akwai na kabira a cikin yanke zumunci tsakaninka da mahaifa ya fi girman sha'ani sama da yanke zumunci tsakaninka da 'yan uwanka. Ya fi girma tsakaninka da 'yan uwanka kuma shaƙiƙanka waɗanda da kai da su uwarku ɗaya ubanku ɗaya, idan ka yanke zumunci tsakaninka da su, laifinka ya fi girma da wato yanke zumunci tsakaninka Da wato ɗan uwanka li'abbi wanda da kai da shi mahaifi kawai kuka gama. Ya fi kuma girma da tsakaninka da ɗan uwanka wanda da kai da shi uwa kuka haɗa. To amma dukkansu suna shiga a cikin da'ira na wato yanke zumunci. Mutum ya kiyaye. Yanke zumunci kabira ce min al-kaba'ir. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace: akhbarana Abdul Wahid al-Mulayhi, anba'ana Abu Mansur as-Sam'ani, akhbarana Abu Ja'far ar-Rayyani, akhbarana Humayd ibn Zanzawai, حدثنا عبد الله ابن صالح، حدثني الليث ابن سعد، حدثني عقيل ابن شهاب، يتي أخبرني أنس ابن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi da na so na karanto an ana na wannan hadisi, wanda wato dukkan wanda ya ƙaryatar da manzon Allah, ya ƙaryatar da hadisan manzon Allah, karanto an ana na hadisi, salsala na hadisi na bakanta masa rai. Ba sa son jin wannan, ba sa son jin wannan ko kaɗan. To saboda haka mu kuma jin daɗi muke yi mu ji waɗannan wato an ana salsala da aka samu wato na marwaitan hadisi har ya zuwa sahabi na ƙarshe, daga gare shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin mu ji mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Manzon Allah ke cewa: man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, wanda ya so a faɗaɗa masa wato arzikinsa, a yalwata masa arziki a doron ƙasa, ya samu sauƙin rayuwa, duk abin da ya taɓa Ubangiji ya sanya masa albarka a ciki, abin da wani ya buga ya kasa, shi idan ya buga arziki ke malalowa. Wanda ya so wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falyasil rahima, ya sada zumunci. Wanda ya so wannan ya sada zumunci. Sada zumunci ɗin nan abu ne mai matuƙar muhimmanci na gaske, kuma abu ne mai wuya, saboda zai yiwu kana rayuwarka tare da ɗan uwa haka kawai, babu wato babu tsiri babu sadada, rana ɗaya kawai sai ka je na fushi da kai, baya kaunan ganinka. To shari'a ba ta so ka yanke ba, ka bi shi, ka bi shi da lalama, ka yi duk abin da za ka yi na wato sada zumunci. Yana yankewa kana sadarwa. Za ka iya rayuwa da ɗan uwa kana ɗauke da nauyinsa, kana yi masa 12, ya yanke zumunci tsakanin shi da kai. Kai ke ɗauke da nauyinsa, kada ka yanke, ka ci gaba da yi masa. To irin wannan sada zumunci ma ya fi lada. Wanda kake ɗauke da nauyin shi sai ya yanke, sai ka ci gaba da wato ka ci gaba da yi masa. Abinda ka saba bashi a wata na kuɗin abinci ko buhuhuwan shinkafa da kake kawo masa a wata, ya yanke zumunci, baya son ganin ka, in kai kiransa baya ɗauka, ka ci gaba da kai masa. In ma za ka iya sa a mota ka je ka sauke masa, ka sada zumunci, kuma ƙarin lada ma ka samu, ka ma samu ƙarin lada ɗoriya akan abin da aka saba baka a da. Sai ka ga yana yankewa kana ci gaba da samun lada, Ubangiji na ƙara faɗaɗa ba shi, kuma Ubangiji na ƙara rage shi. Ba wai don kana fatan Ubangiji ya rage shi ɗin ba, a'a, wa inna ma kai naka kawai ya za a yi a haɗe. Ire-iren wannan yana da yawa a cikin dangi, yana da yawan gaske a cikin dangi. Wani na nan Kuna zaman lafiya da shi, ba a tashi yanke zumunci sai mahaifinku ya zan babu. Sai kaga sun yanke zumunci, suna ga kai ɗin nan azzalimi ne, suna ga kai ɗin nan duk abin da kake musu na 12 suna ga baka yi ba. To babu abin da ya kamata kai sai haƙuri, ka ɗau haƙuri, ka ci gaba da yi musu. Ubangiji ya ga abin da kake yi, Ubangiji ya ba da shaida akan abin da kake yi na alkhairi da kuma sada zumunci. Saboda wani fana nan, kamin mahaifinsu ya bar duniya, duk abin da ya kasance daga cikin ƙaddarorinsa ya riga ya ta'allaka akan babban ɗan. Babban ɗan shi ya san ƙaddarorin mahaifin. Babban ɗan duk wasu ababa da ake bukatan sa hannu, hannunsa ke ciki. To sai ‘yan uwansa su dinga wato son su yi masha'a a cikin arzikin uban, shi kuma yana kiyayewa saboda ya fi su hangen nisa, ya fi su nazari. Ba zai yadda ya sake musu igiyar almubazzaranci a cikin abin da wato uban nasu ya bari ba. Wannan shine sanadiyya na wato yanke zumunci tsakanin su da shi. To ka yadda da wannan, su su yanke zumuncin, kai ka sadar. Wannan abu ne na wasa? Wannan ƙaramin abu ne? Wallahi in baka zage ba, ba yanda za a yi ka iya. Daga cikinsu za ka samu fitsararru ‘yan uwanka ne, ya ka iya da su? Su zo su gaya maka babu daɗi, su ci maka mutunci a gaban ‘ya'yanka, kuma ‘ya'yan naka su so su motsa wato ka take su, ka ce wannan tsakanina ne da ‘yan uwana, wa'annan wato rafananku ne. Suna yi maka yaranka na kuka, suna son su mai da martani, ka ce a'a. To wallahi ba kowa ke da wato wannan ƙoƙari ba, ba kowa ke iya jajircewa ya riƙe wannan ba. Wani kuma za ka ɗauko shi ne ka zo wato ka tsoma shi a cikin arzikinka na shi ma ya samu abin da zai ci ya rufa ma kansa asiri. Rana ɗaya sai ya tashi ya yi karan tsaye ya ce arzikin da kai da shi ne kuma raba daidai za a yi. Suna nan birjik a cikin kasuwar namu. Wannan bai ɗauko salo na yanke zumunci ba. Ya yi tsaye a lambarin ya ce arzikin da kai da shi ne kuma za a yi raba daidai. Balma mai taurin kai daga cikinsu sai ce to kaga ni ke zuwa China nike ɗibo kaya, ni ke zuwa Dubai nike sawo kaya, ni ke kaza, ni ke kaza, saboda haka arzikin nawa ne kawai, ni kuɗin abinci zan dinga baka. Don girman Allah, akwai wani tanadi na yanke zumunci da fi wannan? Arzikinka ne ba, kai ka tara, kai ka kama shago, kai tattalin arzikin naka, kawai ka je ka ɗauko shi ne ka zo ka aje. Da ka ga hankalinsa, ka yaba da hankalinsa, sai ka sake mai saboda amfanin ku duka. Wala Allah kai ma ka sake mai ne saboda ka kamo igiyar zare wani gefe daban. Rana ɗaya ya dinga yi maka zagon ƙasa, rana ɗaya kawai sai ce arzikinsa ne. Ya je nemo shaidu, su zo su ma su tsaya su ce su ke ba da shaida akan cewa shi ya tara arziki, shi ya yi wahala ya tara. Sun manta da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kashedi. Wato idan mutum ya kasance a ma'aikata, ma'aikata ta aika shi wurin aiki, wani mission, ya je ya aiki ya dawo, duk abin da ya samu a can a ce da shi ga wannan kyauta ne mun baka, ga wannan kyauta ne mun baka, ga wannan kyauta ne mun baka, baya da haƙƙi na ya taɓa dala ko abu ɗaya daga cikin kyautayi da aka bashi ba tare da ya kawo a ma'aikatan ya zo ya shimfiɗa su ba. Baya da wannan iko. Shi ne manzo Allah ke cewa dan me ba zai zauna a gidan mahaifinsa ba ya gani in wannan sako da kyautayi sun kai gare shi? To aiki ne aka zo aka saka na ka yi aikin ku samu rufin asiri, rana ɗaya kawai ka tashi kashe arzikinka ne, kuma ka tattaro takardun ƙarya ka mallaka ma kanka arzikin ƙarfi da yaji, kuma kana buƙatar wato ka sha a gobe alƙiyama. Idan a nan ka fi ɗan uwan naka, Ko wan naka ko rafanin naka, idan ka fi shi a nan duniya, to gobe kiyama baka fi shi ba. Ubangiji na nan sane da duk abin da ke wakana, kuma Ubangiji ya gudanar da hisabi tsakaninka da shi wato da gaskiya. To saboda haka ba daidai ba ne duk wani abin da ke haifar da yanke zumunci mutum ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa a cikin hadisin da aka samo daga Abubakar Siddiq radiyallahu an, yake cewa: ma min dhanbin ahra an yu'ajjila Allah li sahibihi al-uquba fi ad-dunya ma'a ma yudakhir lahu fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min dhanbin ahra an yu'ajjila Allah li sahibihi al-uquba, babu wani zunubi da ke jawo uqubar Ubangiji, babu wani zunubi da ke jawo uqubar Ubangiji ga mai wannan zunubi, wato ya jawo uquba tun nan duniya. Ai aiki muka zo yi, ka yi aiki na alkhairi a zana maka lada, ka yi aiki mummuna a zana maka laifi. A ina ake sakayya? A gobe alkiyama. Abinda hadisin ke koyarwa, wato zunubin da ke gaggauto da uƙubar lahira tun nan duniya, a fara yi maka sakayya tun nan duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu zunubin da ke gaggauto da zunubi a nan duniya kamar wato fashi da kuma yanke zumunta. Kana rayuwa baka da wani aiki sai yanke zumunta. In wannan yama za ka samu wasu bayan Allah na nan ya yanke zumunta da mutane sama da ɗaya a cikin danginsa. Bai magana da wani, bai magana da wani, shekara 5 bai yi magana da wani ba, shekara 10 babu ga maciji tsakanin shi da wani, suna nan birjim a cikin dangi shi kaɗai. To irin wannan na sa Ubangiji ya gaggauto da uquba wato a kanka tun nan duniya. Saboda haka a kiyaye. Hadisi na ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, hadisi da aka samo daga Jubair bin Mut'im daga mahaifinsa, qala ya ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa la yadkhulul jannata qati', mai yanke zumunta baya shiga aljanna, mai yanke zumunta baya shiga aljanna. To saboda haka duk wanda ke da matsala tsakaninsa da mahaifansa ko ƴan uwansa ko rafanansa ko wato ƴaƴan rafanansa, yayi ƙoƙarin gyara. In ba haka ba akwai babbar hukuma da ke zaman shirinsa. Yau ko kamin ka shiga wato aljanna, wato ka shiga da wuya, hukuma ce babba. Wasu na nan abin da ke cika da su kenan a sanadiyar yanke zumunta. Shi ne Ubangiji ke cewa wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, su ne waɗanda ke sada zumunta da Ubangiji yayi umarni a sadar, wa yakhshawna rabbahum, kuma suna tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su alhisab, kuma suna gudun mummunar hisabi a gobe alkiyama. Aya ta gaba.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك
Ci gaba da cewa su ne har ila yau alladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗanda suke tsabar haƙuri domin neman yardan Allah, wa aqamu sala, kuma suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka yi infaki daga cikin abin da muka azurta su a asirce da kuma a bayyane. Suna infaki, suna ciyarwa a ɓoye, suna kuma ciyarwa a bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna ƙoƙarin tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Ma'ana sukan ɗauki ayyuka na ƙwarai, ayyuka na gari, su tunkuɗe munana. Malamai suka ce tunkuɗe mummunan aiki da kyakkyawa shine a duk lokacin da mutum ya yi mummunan aiki ya tuba zuwa ga Ubangiji. Tuba ita ce kyakkyawa, mummunar da ka yi ka ɗauki wannan tuba ka tunkuɗe mummuna. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sai Allah ya ce ula'ika lahum uqbad dar. To waɗannan su ne masu kyakkyawan sakamako a gobe alkiyama, su ne masu wato aƙiba na alkhairi, aƙiba na lada a gobe alkiyama. Wani irin kyakkyawar aƙiba, wani irin alkhairi Ubangiji ya musu tanadi? Sai ce
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Masu kyakkyawar aƙiba a gobe alkiyama, masu kyakkyawar lada, wannan kyakkyawar aƙiba da lada da Ubangiji ya musu tanadi shine yake bayani a nan. Kaga a nan wato Qur'ani na fassara Alƙur'ani. Idan baka san abin da ake nufi da uqbad dar ba, shine Allah ya ce wato jannatu adnin yadkhulunaha, gidajen aljanna da aka yi musu tanadi za su shige ta a gobe alkiyama. Wa man salaha min aba'ihim, da su da waɗanda suka kyautata aiki daga cikin ubanninsu. Cewa ubanni a nan ya shafi ubanni maza, ya shafi kuma iyaye. Mahaifinka idan ya kyautata aiki zai kasance tare da kai a gidan aljanna. Mahaifiyarka idan ta kyautata aiki za ta kasance tare da kai a gidan aljanna. Shi yasa akwai ƙalubale da ke cikawa da mu a gidajenmu a yau. Mutum zai tashi ya samu mahaifiyarsa a cikin wato ƙwari, tana ji da jikinta, ma'ana lafiyanta lau kuma hankalinta lumui, amma sai kaga yayi watsi da ita, bai kula da janibin addininta ba. Wannan laifi ne babba. Zai iya kulawa da janibin addinin matansa da 'ya'yansa, amma mahaifiyarsa na zaune ko oho, ta yi sallan ko ba ta yi sallan ba, babu abin da ya dame shi. To wannan ba daidai ba ne. Daga lokacin da Allah ya maka baiwa na ka samu mahaifiyanka tare da kai musamman a gida ɗaya, to duk wani tanadi da za ka yi na samun zaman lafiyarta tare da kai na rayuwar duniya da lahira, to ka ɗauki wannan aiki gadan-gadan ka ƙoƙarta. Ɗaya, zamantakewanta da matarka, ka yi dukkan ƙoƙarin ganin cewa ka gyara wannan janibi. Babban abin da ke cikawa da mu shine mahaifiya wato tare da matar aure, sai kaga mutum ya baiwa matar aurensa muhimmanci sama da mahaifiyarsa. Wani ma saboda taɓewa da wato abin nan, saboda taɓewa a rayuwa, sai kaga saboda matarsa sai ya fidda mahaifiyarsa a gidan, ya maida ita ƙauye, saboda ita ce ba ƙauya, matarsa ita ce 'yar birni, ita ta iya cin kaji, ita ta iya cin wato Ita ta iya cin kilishi da nama iri daban-daban. Mahaifiyarsa daga fura sai nono, sai mai da ita a gida. Idan ya fita, duk wani kayan marmari idan ya sawo, matarsa ya sani. Mahaifiyarsa ba ta iya cin wa'annan ba. Ya je ya sawo wato kwai da makamancinsu ya kawo ma matarsa, mahaifiyarsa ya sau mata kwaloro ya kawo saboda ba ta da haƙora. Sannu wai kuma yana bukatan a yi zaman lafiya a gidan. To duk wannan sai mutum ya yi ƙoƙarin wato gyara zama, ya yi wa mahaifiyarsa tanadi kyakkyawa yadda za ta samu sukuni da kyakkyawar rayuwa a gida tare da shi. Yana daga cikin usulubi kyakkyawa. Matarka idan kaga suna matsala tare da mahaifiyarka, dukkan ƙoƙarin ganin cewa ba kana ba ta kuɗin abinci ba, in mata wani ɗan ƙaramin wato kyauta a ƙarshen kowane wata ka gani. Allah ya yi maka arziki, mahaifiyanka ta kasa zama tare da kai a gida, a wallahi wato da sauranka. Jarraba ka gani, matarka idan kai mata envelope, wato ɗan ƙaramin envelope a ƙarshen wata, ka ce ga nata, ga wannan kuma na kulawa da mahaifiyanka. Ka gani irin albarkan da mahaifiyanka za ta dinga sama. Ruwan wankanta, kara in za ta yi wanka, kayanta, ɗakinta, gadonta, duk wato matanka ba shi ka sa bakinka ba. In ka zo ma za ka tsoma baki a ciki, za ta fidda kai ta ce wannan tsakaninta ne da mamarta. Amma ka rabu da ita, ka rabu da ita, wala Allah ita karan kanta babu abun da kake tsinana mata, baka yi mata ba kuma baka yaba mata ba. Yau da gobe idan ta yi ta ga ba a ganin abin da take, kawai sai ta watsar. Ana nuna mana lokaci ya halisa, za mu wato za mu gaggauta mu kai ƙarshe. Yake cewa wa man salaha min abaihim wa azwajihim, da waɗanda suka kyautata wato suka kyautata aiki a rayuwarsu daga cikin ubanni, uwa uba, wa azwajihim da kuma matattakinsu, wa zurriyatihim da kuma zurriya, ‘'ya'ya da jikoki mazansu da matansu. Wal mala'ika yadkhuluna alaihim min kulli bab. Za su samu mala'iku da ke kai kawo wato a kansu min kulli bab, ko ta wace, wato ko ta wace ƙofa. Me suke cewa da su? Wannan kuma sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora. Abinda muka karanci na daidai Allah ya karɓa mana ya sanya mana a mizani, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarce mu. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wai mutum ne ya je neman aure, ya kuma samu yariyar da je aura, yana son sa, yana son ta, tana son shi, amma aikin da yake yi, samun da yake yi kalilan kalilan ne, samun da yake yi ba mai yawa ba ne. Sai ya gaya mahaifinsa, mahaifinsa ya ce ya ji, ya yi ta zaman jira babu labari. Wace nasiha za a bashi? Koko da farko yana neman a yi masa addu'a. Muna roƙon Allah sarki tabaraka wa ta'ala ya yassare maka wannan aure, Allah ya baka tagari kuma wadda za ku yi rayuwa bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya azurta ka zuriya tayyiba. Nasihan da zan baka, ka sa haƙuri, komai da lokaci, komai da lokacinsa. Ka yawaita azumi, shine nasihan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa matasa. Ka yawaita azumi, kuma ka daina cin kayan daɗi, ka daina cin kayan daɗi saboda suna jawo matsala. Wani na nan in yayi azumi, in ya zo shan ruwa, duk kayan vitamin da sauransu in ya ci, to sai ka waye gari kamar azumin ma bai da wani amfani. Wani na nan dabino in ya ci ƙwaya 7 to tashi hankali ne. Ina dai fatan an fahimci tashin hankali da nake nufi. To sai ka ci ɗaya. Duk wani kayan vitamin da zai iya ƙara ka, zai iya tada ma sha'awa, duk ka kiyaye su.
To kaga sannu sannu abin nan idan lokacin ka ya kai cikin kumfai kunu, sai Allah ya haɗa ma wanda za ka yi rayuwa da ita. Komai da lokaci ne. Wani bawan Allah ke bada labarin cewa yarinyansa tasa zuwa ta yi gadangadan ta ce, "Baba, ina son aure." Hankalin shi ya tashi, yariya ce karama, hankalin shi ya tashi. Sai ya je ya tuntubi wani malami, yake cewa da shi, "Malam, ga wata musiba ta sauko a gidana." Me ke faruwa? Ya ce, "'Yata 'yar karaman ta zo tana son aure." Malamin ya ce da shi, "Ka yi mata aure." Uban ya ce, "Yariya ce karama." Malami ya ce, "Ka yi mata aure," bai ƙara ba. Uban idan ya kawo, malamin ya ce, "Na ce ka yi mata aure, ba ta ce tana son aure ba? Da kanta ta ce ma baba ina son aure." Ya ce, "Ka yi mata aure." Da Allah ya so shi da alkhairi, bai ja malamin sama da haka ba. Sai ya je zauna da yariyan, ya sa mamarta ta zauna da ita, ta ciyo hankalinta, ta nuna wanda take so. Aka yi mata aure. Bayan wata 9 za a shiga wata na 10, sai ga mahaifin ya zo ɗauke da wato abin nan jinjiri, yana murna. Ya zai ce, "Malam, ga abin da aka samu." Yana murna ya samu jika. Sai malamin ya ce, ya yi murna, ya masa addu'a, ya taya shi murna, ya ke cewa da shi, malami ya ce, "Na rantse da Allah, kaga wannan ɗa da ka riƙo kana murna, da ka ƙi aurar da ita, da ka samu wannan jika a wannan rana da ta haifa. Allah ya riga ya ƙaddara za ta haifu rana kaza, to ko ta haifu wato ta hanyar halali ko ta haifu ta mummunan hanya. Allah ya riga ya ƙaddara za ta haifi ɗa a rana kaza, to wannan rana babu fashi. To ka gode wa Allah, ka ji nasihan da aka yi ma, ka samu jika wato ta hanyar halali. To saboda haka kada ka so sauri, ka kwantar da hankalinka, ka sa addu'a gaba, ka ci gaba da ibadar azumi, Allah zai share maka hawaye. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu kamar ta shafi ɗa ne, madalla.
Mutane na an gina masallaci.
Na'am.
Sai ana neman imam. Sai ga matasa guda biyu, dukkaninsu sun cancanci limanci. Shi kuma ɗaya an same shi ne kamin Fatiha. Na biyun kuma ya zo ne bayan Fatiha. To cikin su biyu ɗin nan, wane ne ya fi kamata a sa matsayin imam?
Ni ma tambayan da nake da, ɗan da aka samu kamin Fatiha bai iya shafa ma kansa Fatiha. Ba mu gane ba malam. Hoto madalla. Tai wai matasa biyu aka samu makaranta Alƙur'ani kuma sun yi karatu, sun cancanci limanci, sai ya kasance ɗayan ɗan halal ne, ɗayan kuma ba ɗan halal ba ne. Wai tambayansa, wa za a bai wa limanci? Wanda za a bai wa limanci shine ɗan halal. Wanda za a bai wa limanci shine ɗan halal. Saboda baya daidaituwa da wancan, ko wancan baya daidaituwa da wannan. Akwai fifiko na daraja tsakanin ɗan halan da wancan, komin karatunsa, komin iliminsa, ba wai don yana da laifi ba, a'a, wa inna ma akwai bambanci tsakaninsu, saboda ba yanda za a yi ka haɗa halan da haram, kamar yadda bai yiwuwa ka haɗa wato ɗa da bawa. To saboda haka a baiwa ɗan halan, shi wancan ko ya zamo mataimakinsa ko ya zamo na'ibi. Kuma ko da wancan ya fi shi iya karatu, wato a baiwa ɗan halan, a fifita shi sama da wannan, ballantana sun zo daidai. Wallahu ta'ala a'lam.
A dinga bambantawa saboda Allah ya bambanta su. Wannan an samo shi ta kyakkyawan hanya, a bashi haƙƙin da ya dace a bashi sama da wancan. Kuma ina ƙara maimaitawa, ba wai don wancan na da wani laifi ba, a'a, duk laifin da ke akwai, wato laifi ne da ake saukewa akan mahaifansa, amma duk da rashin laifinsa ba daidai yake da ɗan halal ba. Ta kan wannan kuma zan yi ƙari. Ya kai mai kuka akan mahaifinka cewa mahaifinka babu abun da ya tsinana ma, haifanka kawai ya rabu da kai, bai kula da cinka ba, bai kula da shanka ba, bai yi maka kaza ba, bai yi maka kaza ba. Wallahi duk wanda ya samu kansa ta hanyar halal, mahaifinsa ya masa 12. Ka yadda ko kaka yadda, duk yanda mahaifinka ya tsiyace, in dai ta hanyar halal ya samo ka, wallahi ya yi maka 12. Ko bai aje maka komai ba, ya yi maka abin da ya yi maka gatan da ya kamata ka tuna da shi har zuwa ƙarshen rayuwarka, saboda ya bambanta ka da wancan. Kwanakin baya aka turo da wasu yara, yaran mata ƙanana, wai mahaifinsu haifansu kawai ya yi, bai kula da mahaifiyansu ba, ballantana ya kula da su, ya fita nema bai sake dawowa ba. Suna nan kwasam sai ga labarin mutuwan mahaifin ya zo. Suna samun labarin mutuwan mahaifin, suka sa music, suka tashi, suka kwashe da rawa, suna murna. Maimakon su yi kukan mutuwar mahaifinsu, wai su murna suke yi, saboda me? Wai bai ciyar da su, bai shayar da su ba. Sadakin da mahaifinka ya buga, ya buga kamin ya samu ya auri mahaifiyanka, ya aure ta ta hanyar halal, a samar da kai ta hanyar halal, wallahi mahaifinka ya maka 12, shi ne baka sani ba ne. Wannan kawai ya ishe ka kai mahaifinka addu'a ta alkhairi. Wallahu ta'ala a'lam.